Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiya ta yau Asabar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023.
A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta yi barazana cewa in dai har gwamnati bata biya musu bukatunsu da haƙoƙinsu ba, to ƙungiyar za ta tsunduma cikin yajin aiki na gargaɗi na kwanaki 5. Bayan haka za a ji cewa Bankin Ci Gaban Musulunci ta ba da rancen biliyan 21 na kuɗin sefa ga ƙasar Kamaru domin sake gina arewa maso yamma da kuma kudu maso yammacin ƙasar. Kamar kowane daren ranar Juma'a, yau ma muna tafi da rahoto na musamman daga ƙasar Kamarun. Akwai kuma labaran wasanni daga ƙasar Ghana. To kafin nan ga Baballe, ga kafin nan ga Idris da labaran duniya.
To jama'a masu sauraron mu, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce a yau Juma'a ya sauka a ƙasar Saudiya mai masaukin bakin taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa, wanda ya samu halartar shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad, wanda ke zaman saniyar ware kuma aminin ƙasar Rasha. Ziyarar, wacce ba bayyana ta ba, ita ce ta farko da Zelensky ya kai Gabas ta Tsakiya tun bayan mamayar Moscow a watan Fabrairun 2022, wanda zai baiwa shugaban na Ukraine damar yin jawabi ga shugabannin yankin da ba su haɗa kai wajen baiwa Kiev goyon baya ba fiye da ƙawayenta na ƙasashen yamma. Shugaban ya isa birnin Jidda da ke gabar tekun Bahar Maliya kwana guda bayan shugaba Assad da ake shirin mayar da gwamnatinsa cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa bayan dakatar da shi da aka yi a shekarar 2011 saboda mummunar murƙushe masu zanga-zangar neman dimokuraɗiyya da ya yi, wanda ya kai ga yaƙin basasa a ƙasar. Taron na ƙasar Saudiya ya zo ne a daidai lokacin da babbar ƙasar da take fitar da man fetur a duniya ke tsokana diflomasiyya a Gabas ta Tsakiya da ma sauran ƙasashen duniya. Wani jami'in ƙungiyar ƙasashen Larabawa ya shaidawa kamfanin dillancin labaran AFP cewa gayyatar Zelensky ta fito ne daga ƙasar Saudiya, ba ƙungiyar ba. Hukumomin Saudiya dai ba su amsa buƙatar jin ta bakinsu ba. Yawan sace-sace da 'yan bindiga da fararen hula ke yi na ƙara jefa rayuwar mazauna birnin Khartoum da yaƙi ya ritsa da su cikin mawuyacin hali sakamakon ƙazamin faɗa tsakanin dakarun Sudan da dakarun 'yan sa kai na RSF. Yayin da dakarun RSF ke mamaye babban birnin, kuma dakarun Sudan na kai hare-hare ta sama akai-akai. Shaidun gani da ido sun ce 'yan sanda sun ɓace ɓat kan tituna a lokacin da aka fara faɗa a Khartoum a ranar 15 ga watan Afrilu. Da rikici ya ɓarke a birnin Khartoum, sojojin Sudan na zargin dakarun RSF da sata a bankuna, kasuwannin gwal, cikin gidaje da ababen hawa. Zargin da RSF ta musanta kuma ta fitar da faifan bidiyo da ke nuna mutanenta na kama barayin. Su kuma sojin sa kan suka ce wasu mutane ne ke sanya kayan RSF su yi sata domin a bata musu suna. Wasu shaidun gani da ido sun ce RSF na satar motoci tare da kafa sansani a gidajen mutane. Wannan zargin kuma RSF ta musanta hakan. Fiye da maza 17,000 da aka ɗaure a gidajen yari mafi hatsari a Sudan, gidajen yarin Kobar da Alhuda, an sako su tun lokacin da aka fara rikicin. Ɓangarorin biyu dai na zargin juna da laifin fasa gidan yarin. Jami'an tsaron Ukraine a ranar 19 ga watan Mayu sun ce shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky zai tafi Japan domin halartar taron ƙungiyar G7, yayin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta a biranen Ukraine da hare-hare ta sama da na makamai masu linzami, a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza kazamin faɗan da ake yi na ƙwace ikon birnin Bakhmut na gabas. Jirage marasa matuƙa na Iran sun sake kai wa Kiev hari a cikin dare, hari na 10 tun farkon wannan wata. Amma hukumar tsaron sararin samaniyar babban birnin ƙasar ta harbo duka, in ji Serhiy Popko, shugaban hukumar sojin Kiev. Haka kuma aka ji ƙarar fashewar wasu abubuwa a yammacin birnin Lviv da kuma Kryvyi Rih da ke kudu maso gabas. Kawo yanzu dai babu cikakken bayani, amma magajin garin Kryvyi Rih, Alexandra Vilko, wanda ya sanar da fashewar, ya buƙaci mazauna birnin da su ɗauki matakan kariya. Hare-haren na baya-bayan nan, kamar yadda jami'ai a yankunan Donetsk da Kharkiv da ke gabashin ƙasar suka ce, a ranar 19 ga watan Mayu, an kashe fararen hula uku tare da jikkata wasu 16 sakamakon harin da Rasha ta kai a ranar da ta gabata. A ɓangaren diflomasiyya, wani babban jami'in Ukraine ya sanar da cewa a ƙarshen wannan makon Zelensky zai halarci taron ƙasashen G7 da za a yi a birnin Hiroshima na ƙasar Japan, inda aka ce an ɗauki sabbin matakan hukunta Rasha. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky Zai shiga sahun shugabannin ƙasashen duniya bakwai masu ƙarfin arziki da dimokuraɗiyya, wato G7, wajen halartar taron da za a gudanar a Hiroshima na ƙasar Japan. Wannan zai kasance tafiya mafi nisa da Zelensky zai daga ƙasar shi, wacce yaƙi ta addaba, yayin da mambobin ƙungiyar ta G7 suka sha alwashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakin da zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine. Ana sa ran cewar Zelensky zai wa ƙungiyar jawabi ta bidiyo, sai dai ranar Lahadi, sakataren Majalisar Tsaron ƙasar Ukraine, Oleksiy Danilov, ya yi jawabinsa a tashar talabijin ta ƙasar, ya ba da tabbacin cewa Zelensky zai halarci taron. Ya ce za a tsaye da shawara kan batutuwa masu muhimmanci, sabili da haka kasancewar shi a wajen taron yana da matuƙar muhimmanci domin kare muradunmu. Tabbacin halartar Zelensky a taron ya zo ne a daidai lokacin da shugabannin ƙungiyar ta G7 da suka hada da Amurka, Kanada, Faransa, Jamus, Italiya, Burtaniya, Japan da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai suka jaddada matsayarsu ta haɗa kai wajen adawa da mamayar cin zali da yaƙin ba gaira ba dalili da Rasha take yi a Ukraine. A cikin wata sanarwa da aka fitar, ƙungiyar ta yi alkawarin ɗaukar dukkan mataki tare da haɗin gwiwa da Ukraine wajen wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine ba da jimawa ba. Cimma wannan burin ba zai yiwu ba ba tare da janyewar dakarun Rasha baki ɗaya ba da wani sharaɗi ba. Yau Juma'a hukumomin ƙasar Iran suka aiwatar da hukuncin kisa kan waɗansu mutane uku da aka samu da laifin tashin hankali kan dakarun tsaron daular Islamiyya yayin zanga-zangar da ta biyo bayan mutuwar Mahsa Amini a hannun jami'an tsaro a bara, bisa ga cewar kotunan shari'a. An sami Majid Kazemi da Saleh Mir Hashemi da kuma Sa'id Yagubi da aikata laifin muhariba ko kuma yaƙi da Allah, sabili da sun ɗaga bindiga yayin zanga-zangar da aka gudanar a Isfahan da ya sanadiyar mutuwar jami'an tsaro uku, bisa ga cewar dandalin buga labaran kotun Mizan na yanar gizo.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, biyo bayan biris da gwamnatin Najeriya ta yi na barazanar shiga yajin aiki da ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa NARD ta yi sati 2 da suka gabata, idan har gwamnati bata biya musu bukatunsu ko haƙoƙinsu ba, likitocin za su tsunduma cikin yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5. Ga dai Hawa Umar da ƙarin bayani a wannan rahoto da ta aiko mana.
Ƙungiyar likitocin dai ta shiga yajin aikin ne da ta kira na gargaɗi a ranar 17 zuwa 22 ga watan Mayu na shekarar 2023. Daga cikin bukatun ƙungiyar likitocin sun hada da ƙarancin ma'aikatan kiwon lafiya sakamakon fita waje da suke yi neman aiki mai gwabi, a inda hakan ke haddasa rashin kyakkyawar fahimta tsakanin masu neman lafiya da kuma su ma'aikatan. Lokacin tsarin maye gurbin ma'aikaci da kuma janye kudirin hana likitoci fita ƙasashen waje har sai sun yi aikin shekara 5 a ƙasar, ƙarin albashi zuwa kashi 200 cikin 100 na albashinsu da kuma alawus alawus da dai sauransu. Kowane mataki ƙungiyar likitocin za ta ɗauka bayan cikar wa'adin kwanaki 5 ɗin? Dr. Godiya Ishaya shine shugaban ƙungiyar ta NARD, kuma yana magana ne da yawun shugaban ƙungiyar na yanzu, Dr. Oji Emeka Innocent.
Galibi in akwai irin wannan matsala, ita shugabannin ƙungiyar za su kira wato ita taron gaggawa na majalisar zartarwa, saboda za a zo a duba, a tattauna, a gani ci gaban da aka samu da kuma abin da ba a samu ba. Nan bayan wannan bayani ko kuma rahoton ne da tattaunawan da za a yi shine zai sa a ɗauki matakin da za a ɗauka nan gaba.
A martanin gwamnatin Najeriya game da yajin aikin da likitoci, ta yi barazanar maye gurbin likitocin da ma'aikata na wucin gadi ta bakin ministan kwadago Chris Ngige a wata hira da ya yi a gidan talabijin na Channels, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Da yake magana game da batun, sakataren tsare-tsare na haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta Najeriya wato NLC, Comrade Nasir Kabir, ya ce maganar ministan na kwadago ba ta da tushe ballantana makama.
A wannan mai maganan kwana nawa ya rage masa ma wai tukunna?
Ne bar wannan karaga mulki. Wannan gwamnatin ta ci amanan talakan ƙasar nan, kuma ta ci amanan wato wayannan ma'aikata. Ta rasa yadda za ta yi, shine take irin wayannan maganganu na banza dofi. A ai maganan gaskiya shine, ta ya za ka hana mutane haƙoƙinsu? Me yasa ba a yi maganin me yake hana likitocin wato fita ƙasashen waje suna wato ayyuka a can ba? Me yasa ba ka ƙarshen wato dukkan haƙoƙin nan nasu da muka ci mai yarjejeniya ba? Wai shin ina ce wannan gwamnatin su ne suka yi wato yarjejeniya cewa za su biya wannan kaso, a me ya hana? Kuma ya za a ce wai kun biya ƙarin albashi ku ware likitoci da wato ASUU? A matsayin mu na ƙungiyar kwadago ta NLC, ba za mu zuba ido mu ga wannan gwamnatin tana wannan abubuwa ko tana furta irin wannan kalamu mu ƙyale ta ba.
Mai sharhi kan lamuran yau da kullum Aliyu Shamaki ya ce ɗaukan wannan matakin na nuna gazawar gwamnati wajen biyan haƙƙin 'yan ƙasar.
Daga lokacin da gwamnatin ƙasar ka ta gaza ko kuma ta gagara biyan buƙatar talaka kan batun abin da ya shafi lafiya, dukkan rukunan da ake buƙata daga gwamnatin tarayya ta yi wa ɗan ƙasa, to ya zama ya shiga tangal-tangal. Kuma Najeriya nan tana da tarihin a ƙasashen Larabawa irin Saudi Arabia ma a nan ake ɗiban likitoci tun zamanin Sardauna. A yau har sai ta zama Najeriya ne take neman ta samar da lafiya da wucin gadi. To lallai duk wanda yake kan madafan iko bai da ilimin madafan ikon aka ba shi ragaba.
Wannan dambarwar tsakanin gwamnati da ƙungiyar likitoci na zuwa ne a daidai lokacin da za a samu sauyin sabuwar gwamnati a ƙasar. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Hauwa Umar da wannan rahoto. Bankin Ci Gaban Musulunci ta ba da rance biliyan 21 na kuɗin sefa ga ƙasar Kamaru domin sake gina arewa maso yamma da kudu maso yammacin ƙasar, inda mutane ke fuskantar kuncin rayuwa sakamakon yaƙi tsakanin 'yan aware da sojojin ƙasar tun shekarar 2016. Ga dai Muhammad Bashir Ladan ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
A yayin taron shekarar-shekara na kwamitin gwamnonin Bankin Ci Gaban Musulunci karo na 48 da aka gudanar a ranar Laraba da ta gabata ne gwamnatin ƙasar Kamaru ta samu ambulan kuɗi biliyan 21 na kuɗin sefa da zai taimaka wajen sake gine-ginen yankunan arewa maso yamma da na kudu maso yammacin ƙasar. Shugaban bankin na IBD, Muhammad Aljasir, ne ya rattaba hannu da ministan tattalin arziki, tsare-tsare da raya yankuna na Kamaru, Alamin Usman Mai. Muntari Hamisu, shugaban ƙungiyar farar hula kuma mazaunin Bamenda a yankin arewa maso yammacin Kamaru, ya yi farin ciki da wannan labari.
Na farko shine idan gwamnati ta yi amfani da shi wajen gine-gine da gyare-gyare kamar yadda ta soma shi a nahiyar Ingilishin nan hakan nan gabaki ɗaya, to zai tausasa zuciyar mutane, zai rage yaƙe-yaƙe da ake don dama yawan ganin cewa ba a ci gaba, babu abin da gwamnati ke na taimakawa mutane na ci gaba ko kamfanyoyi ko makarantu ko hanyoyi masu kyau a nan, shi ya kawo mutane suka fusata suka ce gara sun samu ƙasansu. To kaga wannan zai sanyaya musu zuciya.
Sai dai kamar mutane da yawa, Malam Muntari Hamisu na taka tsantsan da waɗannan maƙudan kuɗaɗe a hannun gwamnatin Kamaru.
To amma gwamnatin Kamaru gwamnati ce wanda ba mu san yadda wani lokaci take al'amarinta ba. Za ta iya karɓan wannan kuɗi daga bankin Islama na cigaban Islama, ka ga cewa suna amfani da shi ta wasu abubuwa daban, ba abin da suka ɗauka za su yi da shi ba. Idan sun ɗauka sun yi aiki da shi to zai yi kyau, amma idan suka ɗauka suka juya shi ta wani sashe daban, ta wani ɓangaren a cikin ƙasan Kamaru, ko kuma na biyan wani bashi daban, ko kuma na wani gine-gine ta wani gefe daban, ba a sashe nahiyar Ingilishi ba, to kaga ta ci amanar mutane, ba ta yi abin da ya kamata ba, kuma yaƙin zai ci gaba. Ko kuma ma banda wannan, cin hanci da rashawa yayi yawa a ƙasa, wanda idan kuɗi ya zo haka duk wani babba ko minista ko waye aka ba sa wannan kuɗi sheka ya salwanta. Yau in ka duba abin da yake faruwa cin hanci da rashawa na Glencore, in ka duba abin da yake faruwa cin hanci da rashawa, cinye kuɗin ƙasa da almubazzaranci da aka yi a Olembe wajen da za a gina mana filin ƙwallon ƙafa, da kuma ga maganan COVID wanda cuta ce, annoba ce, amma duk da haka dai kuɗin sanda aka san yadda aka yi, aka wasu dabara aka salwantar da shi ba tare da hanyar, ba tare da an taimaka wa mutane yadda ya kamata ba. Asibitocinmu suna nan kamar yadda suke, babu Plateau technique mai kyau. Saboda haka abun da gwamnati ta yi amfani da shi ta wajejen da ta yi amfani da shi, domin mu mun ga aikin da suka yi daga farko kuma aiki ne mai kyau.
Domin na san ayyuka da idona, ba gaya min aka yi ba, na je wuraren su, na ga waɗanda aka tattaɓa da waɗannan ayyukan, kuma na ga cewa aikin suna da kyau.
Wannan ambula da aka yi wa ƙasar Kamaru yana ƙarƙashin tsarin da aka yi wa taken Plan Présidentiel de Reconstruction et de Développement des Régions du Nord-Ouest et du Sud-Ouest, ma'ana tsarin shugaban ƙasa na sake aiwatar da gine-gine da raya yankunan arewa maso yamma da kudu maso yammacin ƙasar. Waɗannan jihohin na fuskantar bala'i irin na yaƙi tsakanin 'yan aware masu neman 'yancin jihohin da sojojin gwamnatin Kamaru tun shekarar 2016. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To madalla, a gaida Bashir Ladan da wannan rahoto. Sai dai kaka yi nisa, za ka kawo muna shiri na gaba, amma kafin nan kada a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC kai tsaye, wadda za mu ci gaba da kawo muku labari ko kuma rahoto na musamman daga ƙasar Kamaru wanda Muhammad Bashir Ladan ɗin ne zai kuma gabatar mana.
Shekara guda da ta wuce, ministan sufuri na ƙasar Kamaru, Jean Ernest Massena Ngalle Bibehe, ya gabatar da rahoto kan haɗuran tituna a ƙasar. Alƙaluman da ma'aikatar sufuri ta fitar sun nuna cewa haɗuran ababen hawa sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 3,000 a shekarar 2021 a ƙasar Kamaru. Bugu da ƙari, ƙididdigar haɗuran kan tituna daga shekarar 2011 zuwa 2019 da hukumar jandarma ta ƙasar ta tattara ta nuna cewa ƙasar Kamaru ta samu fiye da haɗuran tituna 24,000 waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar kusan mutane 9,600. Alamu sun nuna waɗannan alƙaluma masu ban tsoro a fili ba su taimaka wajen wayar da kan duk masu amfani da hanyar ba. Babban haɗarin na baya-bayan nan shine wanda ya afku a ranar 9 ga wannan watar Mayu, kusan kilomita 30 daga Garwa Bulai a yankin Gabas. Wata motar bas daga kamfanin balaguro ta Touristic Express da ke tafiya zuwa Ngaoundéré a Adamawan Kamaru ta yi sanadiyar mutuwan akalla mutane 14, ciki har da mata da yara. Wannan hatsarin ɗaya ne daga cikin dubun dubbai. Don fahimtar dalilin da ya sa aka kasa magance wannan al'amari a ƙasar Kamaru, mun nemi ƙarin bayani ga Sa'adu Zakari, wanda ya gudanar da wata bincike a wannan ɓangare, ga abun da ya ce.
Da kuma wani bincike da wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi, Muhammad Bashir Ladan, ta ce a cikin wato wannan rahoto na ta fitar a wannan shekara, ta ce babu abin da ya fi kashe mutane a ƙasar Kamaru a yanzu hakan nan kamar haɗurukan motoci. Na biyun shine 'yan bindiga na 'yan aware sashen na Ingilishi da kuma ƙungiyar Boko Haram. Kaga wannan rahoto da aka fitar ya nuna ainihin wato matsalolin da ake fuskanta na harruka a ƙasar Kamaru, kuma har ila yau da duk ƙoƙarin da gwamnati take cewa tana ɗauka ko kuma tana ɗaukan matakai na kare al'umma, har yanzu abin ya ci tura.
Wannan bayani mai ban tausayi ya yi daidai da ƙididdigar duniya. Rahoton na duniya kan kiyaye hanyoyin mota ya nuna cewa haɗuran ababen hawa na haddasa mutuwar mutane miliyan 1.200 da kuma jikkata miliyan 50 a kowace shekara. Fiye da kashi 90% na mace-mace na faruwa ne a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi da matsakaita kamar Kamaru. Dangane da tambayar me ke haddasa wannan haɗuran a Kamaru, ga amsar Sadu Zakari.
Laifi ɗaya ne daga gwamnati. Yayin da aka ce ƙasa cin hanci da karɓar rashawa ya mamaye dukkan ɓangaren ma'aikatan gwamnati, to kasancewa da akwai babbar matsala. Bayan da za a ce za a magance wannan cuta na cin hanci da karɓar rashawa a wannan ƙasa, sannan a ce za a samu sawaba ko ta wani ɓangare. Cin hanci da karɓar rashawa ya shafi ainihin ɓangaren sufuri fiye da kake tsammani. Idan ce ɓangaren sufuri, ya haɗa da su kansu jami'an 'yan sanda waɗanda suke ainihin shingayen binciken ababen hawa, da kuma waɗanda suke lura ko waɗanda suke Binciken motoci yayin da ainihin suke jigila a kan hanyoyinmu, baya ga ainihin su kansu hanyoyin waɗanda suka lalace. Kuma sanin kowa za ga cewa motoci yawanci waɗanda ake kyautata cewa motoci ne ingantattu, za ga lura cewa waɗannan motoci da akwai matsaloli, amma sukan samu wato dukkan takardu wanda ke tabbatar da cewa motar ba ta da matsala, amma sai ka ganta kan hanya. To kaga ire-iren waɗannan ababen da ƙyar ne za a ce za a magance wato matsaloli, musamman ma na haɗura akan hanyoyinmu a wannan ƙasa.
Shi kuwa Ɗanjuma Yakubu, ma'aikacin gwamnati, ya yi imani cewa kamfanonin sufuri su ma suna da nasu laifi.
Da farko dai ni zan fara daga kamfanoni ne. Kamfanoni wanda suke da motoci na tafiya tashi wannan birni kaza zuwa birni kaza wannan ƙasa tamu. Kamfanoni suna da yawa sosai. Wannan kamfanoni kuma suna sa alkawari, suna yin direbobi alkawari a bisa an kai tafiya kaza zuwa lokaci kaza, a bisa kuma bayan albashinka ga abin da za a ƙara maka. Wannan shi yasa direba ko yana gajiye shi ya jure matafiyan, ya yi ta ƙoƙari har kuma gajiya yanzu ta zama ita ma ta fi ƙarfin shi. Yawa, wannan yana taƙaice abubuwan da suke kawo hatsari sosai.
Hatsari kan kai ga dakatar da kamfanonin sufuri. Wannan ya nuna yadda ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a ƙasar Kamaru. Duk da ƙoƙarin inganta amincin hanya, hatsarori sun zama gama gari. Reprise. Duk da ƙoƙarin inganta amincin hanya, hanyoyi. Reprise, je reprends le paragraphe entier. Hatsari kan kai ga dakatar da kamfanonin sufuri. Wannan ya nuna yadda ake ci gaba da fuskantar ƙalubalen tsaro a ƙasar Kamaru. Duk da ƙoƙarin inganta amincin hanya, hatsarori sun zama gama gari, galibi suna haifar da mummunan sakamako. Daga ƙarshe dai, a ƙasar Kamaru a kowane lokaci gwamnati na ɗaukan matakai wajen hukunta kamfanonin sufuri, musamman ta hanyar dakatar da su na tsawon makonni bayan sun yi hatsari. Shin yin haka shi zai kawo mafita a wannan al'amari, ko kuwa ƙara hannun jari wajen gine-ginen hanyoyi bisa ƙa'ida? Wannan tambayar tamu har yanzu muna jiran amsarta. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
To sanda ƙoƙari Muhammad Bashir Ladan da wannan ƙoƙari da kai bana. Yanzu kuma lokacin ne da za mu kawo muku labaran wasanni daga Jamhuriyar Kamaru.
Wasanni a taƙaice.
A halin yanzu dai kocin ƙasar Jamhuriyar Kamaru Sun Bahana ya shiga cikin tsaka mai wuya ga masu sha'awar ƙwallon kafa a faɗin ƙasar, domin ya gaza kai labari ga duk wasannin da ake gudanarwa a faɗin ƙasar. Haka zalika ana ganin cewa ko zai iya kai labari kuwa wajen yadda yanzu haka ƙungiyar ta Idan Lions take ƙoƙarin ganin cewa ta cimma burinta na yankan tikitin zuwa buga kofin nahiyar Afirka a ƙasar Ivory Coast ko Cote d'Ivoire. Na tambayi ɗaya daga cikin matashi kuma kocin ƙwallon kafa ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Malam Musa Desaye, ga abin da ya ce a kan lamarin.
Na Malam Garba, Malawal Garba, na ji tambayan kakan wato wannan coach da kake gani na Kamaru, Rigobert Song na wato babban coach ne kai kan dai, wato dan abubuwa kaɗan ne dai suka rasa ayyukan shi. To amma in ka duba gani, mutum ne yake da matsayi kamar da kaga Zidane yake da takardu na coaching, shi ma to shi ma yana da wannan matsayin su ɗaya. To kasan da yake shi kuma dan Afirka ne, ba za ga cewa wai babba ne ba. Kuma mutum ya yi rawan gani saboda a wasan kofin duniya, a wasan gasar cin kofin duniya, ba kasan da ta taba dukan Brazil, kaga shi ya yi. To wannan ma mun ɗaga mishi hannu a wannan. To yanzu dai za mu jira dai nan gaba mu ga ya zai ya tafiyar da wannan wasan. Kuma da ka gani shi yana an saka shi ne a gaba, amma ainihin akwai wani a bayan shi. Idan ka duba a kusa da shi za ka yi ta ganin akwai wani bature a kusa da shi, shi yake ƙarfafa mishi, yake ba shi ƙarfi. To ka ganin cewa to da iko Allah dai za mu dai za a sa mishi lura a gani nan gaba me zai yi. Za ga dai in ya tsallake wannan abin nan na wasan tafiya wasan Afirka na Abidjan nan, To daga nan ne tukunna za a fara tunani ya shi ne zai tafi da su ko dai wani daban za samu.
Haka zalika kocin ya kori babban golan ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda yanzu haka yake bugawa a ƙasar Italiya a ƙungiyar ƙwallon kafar nan ta Inter de Milan, wanda yanzu haka sun za su buga wasa na ƙarshe na kofin zakarun Turai. Ya yi masa kore kare daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Indomitable Lions, amma yanzu haka mutane suna ta raɗaɗin cewa ya kamata babban golan ya dawo ƙasar Jamhuriyar Kamaru domin bugawa kulob ɗinsa. Ga abin da malamin ƙwallon ƙafan ya sake faɗi.
To, Malam Awal Garba, akan Onana dai kaga na farko cewa babban gola ne. Yanzu a duniya dai a cikin gololi, manyan gololi dai guda biyar, ba za a rasa shi a ciki ba a cikin manyan gololi, domin wannan ya yi wasan Champions League ba ƙaramin wasa ba ne, takwas. Wasa takwas takwas ba sa mishi ƙwallo a ragan shi ba. To kaga cewa an sa yana layin manya. Kuma yanzu shi Onana ba wai jira za ya ce shi zai so ya dawo ba, yanzu dole ne ya kamata Kamaru ne za su yi su neme shi cewa ya dawo ya yi wasa a ƙasa. Kuma a yanayin shi ne na ga cewa yana da niyya, saboda ka gani a abin nan nashi ma na wanda yake kamu nan wanda yake sawa hannun shi nan globe, kaga akwai ɗan tutan Kamaru a nan. Bayan kun gama wasa ma ya yi zagayen abin nan da tutan Kamaru. To ka san cewa ashe Kamaru tana zuciyar shi har yanzu. To abin da ramu ya faɗa kenan akan wannan gola. Wannan gola ba ƙaramin gola ba ne. Insha Allah kuma da iko Allah zai dawo ya zo ya tare mana raganmu.
Mama Awal Garba, muryar Amurka daga ƙasar Kamaru.
To madalla, a gaida Muhammad Awal Garba da wannan labaran wasanni da ya kawo mana. Yanzu kuma da wannan ne muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a taƙaice.